Daga nesa kai ka ce wani gol ne yake cycle a wannan gurin. Daga goshin Annabi akwai wani zartaccen hanci da ya taho, wanda Turawa suke kiran irin hancin da aquiline, saboda tsawon karan hancin Annabi na nan bai iya ganin nan ɗin kumatun manzon Allah. Hancin aƙna ne, dogo, ya miƙe daga nan tsakiya kan ya je ƙarshe sai ya ɗan tankwaro, amma tankwarar a idan mai kallo ba ga zatin hancin ba. Malamai ana yawan faɗa a ce hancin ya tankwara, ba a zatin ba ne, ga idan mai kallo ne tankwarar, saboda tawowar wannan la ilaha illallah, tawowar wannan hasken na kan goshinsa, sai ka gane ma gizon kamar tankwara yayi. Ƙofar hancin Annabi ta ɗan buɗa kaɗan, tsinin nan ɗin karan hancin manzon Allah, wayyo Allah, ga wani ɗan rarrafan gashi cikin hancin manzon Allah, ga wani shimfiɗaɗɗen askakken gashin baki wanda sai dai kaga ɗan alamar yif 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 ɗin baƙinsa, ga wani haɗaɗɗen baki, bakin yayi cycle, ga wasu haɗaɗɗun labba, labban Annabi sirara, na ƙasan sai ya ɗan yi ja, na saman sai ya ɗan yi ashkala ashkala. Cikin ƙasan labban Annabi akwai wani ɗan ja, in Annabi ya yi magana sai a dinga ganin wannan jan. In mai gida ya yi murmushi, la ilaha illallah. Cikin idan, cikin bakin Annabi akwai wasu jerarrun haƙora na ƙasa madaidaita kansu ɗaya, sun haɗe kuma a jere, ‘yan manya-manya amma kaɗan. Saman kuma wasu ‘yan ƙanana-ƙanana ne kai ɗaya, sun rarrabu ba su haɗe ba. Akwai wata ‘yan wushirya a tsakiya ta ɗan buɗa, ga wani ɗan ruwa na ɗigowa da jan nama ta tsakiyar wushiryar manzon Allah. Dadashin Annabi ba ja ba ne, zuma kala ne, zuma kala ne dadashin manzon Allah. Sannan haƙoran Annabin ba haka suke ba a haka tsaye, a cycle ne. Da Annabi idan ya haɗe haƙoran shi ana ganin gudanuwar yawu ta jikin bakin manzon Allah, ma'ana ta cikin haƙoransa kamar glass, ana ganin cikin bakin Annabi. Ga wani irin harshe mai iya zance da Ubangiji. Idan ka fito daga bakin Annabi, mu koma idan Annabi, anjalul ainaini, mai wani irin ido. Daga nan ɗin idan sai ya ɗan tsuke kaɗan, amma tsukewar ta kyau. Daga nan kuma sai ya ɗan buɗe. La ilaha illallah, ka ji wani ido. Malam, wai baka ga Annabi ba ne? Maza. Daga nan sai idan ya ɗan tsuke, daga nan sai ya ɗan buɗe kaɗan. Baƙin idan baƙi, farin idan fari, ƙasan an ɗan zizara wani tafiyar kiyashi na ja cikin ƙasan idan Annabi. Don ka ganci, ka gane idan namiji ka kalla ba idan mace ba. Ahdabal ashfari, mai wani irin zubar gadon tsabagen kyan gashin gira, gashin a shirye. Adadin yawan gashin girar Annabi irin adadin Allah yake buƙata a gira. Girar ta tankwara kamar ta haɗe amma bata haɗe ba. Akwai wata siririyar fata da ta raba tsakiyar gashin girar manzon Allah. Ga wani irin gashin ido, gashin idon Annabi, in Annabi ya rufe idon gashin yana zuwa rabin kumatun manzon Allah. Gashin idon manzon Allah. Ga wuyan Annabi, wuyan Annabi ya yi gado-gado, akwai wani guru-guru a cikin wuyan Annabi. Daga nesa kai ka ce wani gwal ne yake kai kawo, za ka dinga hango shi. Yana dogon wuya manzon Allah, ba dogon wuya zan kalkal ba mai muni, a'a, madaidaicin kyakkyawan wuya. Wannan Allah ya ba Sayyidul Anami sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Lokaci na ya cika, na buƙaci lallai a ban lokaci ne saboda haƙƙin al'umma. Gurin maulidi guri ne da ake so kowa ya farin ciki. Kar a zo ana magana sufar manzon Allah amma wani zuciyar shi ɗaci take saboda ba a gabatar da shi ba. Ana samu, ana samu, ku yi haƙuri, ana samu. To saboda gudun wannan, Ba da lokaci muayyani wanda an sani, kuma kai mai yin sai ka kula da lokaci din. Mu taƙaice abin iya nan ba dan ya ƙare ba, saboda a cikin idan annabi ma kawai akwai magana, akwai magana, akwai magana. Wannan jijiyoyin na idan manzon Allah, Allah da ya saka da alkhairi. Na taɓa tambayar wani, ai daɗin abun da yawa, wannan jijiyar ta cikin idan manzon Allah akwai adadinta. Wallahi masoya annabi, a kula da manzon Allah. Iya kyau kawai, nan fa iya kai muke magana, ba a zo ƙasa da nan ba, ka jiya annabin yake. Shi yasa Maulana Shehul Islam yake faɗa, walastu ara mustahsanan ghairu wajhihi falaysa jamalun ghairu wajhil mudassiri. Ni ba ban taɓa ganin wani abu mai kyau irin fuskar annabuwa. Yace kai babu ma kyau sai fuskar manzon Allah. Ita fuskar annabi ita ce kyan gaba ɗaya. A can yake magana, yake magana, azattu wa aqna wajhu daha mudawwarun wa lihiyatuhu khassun wa sadrun muwassa'u wa mankibuhu a'zim bihi wa izamuhu nikhamun wa rabbul qaiqa'a murabba'u kaza abdun abdun wa ablun dira'uhu murahabu rahatin wa iya fakhman mufakkaman inda ya faɗa fakhman mufakkaman. Za mu yi magana akan me ma'anar fakhman mufakkaman. Malam abin alhamdulillah, ka dinga jin daɗi in ka tuna Allah ya baka manzon Allah. Ka dinga jin daɗi in ka tuna wannan annabi shine annabinka. Annabi ya juyo kalli sahabbai ya ce ba zai muku abin alfahari ba a tashi Ibrahimu a cikinku, Ibrahim al-Khalila a ce a cikinku za a tashe shi, ba za ku yi alfahari ba. Kawai ka gane mai kima a gurin Allah annabi Muhammadu ne. Sai wa? Sai wanda ya kimanta manzon Allah. Mai isa a gurin Allah annabi ne. Sai wa? Sai wanda ya isa ya yadda da isar annabi Muhammadu. Mai girma a gurin Allah annabi ne. Sai wa? Wanda ya girmama manzon Allah. Shi yasa duk wanda ya san annabi za ka ji in yana maganar manzon Allah to kawai sai ka ji ba ma kowa a gaban shi. Ba to waye? Waye? Shi yasa Imamu Alfazazi da ya tashi sai ya ce kai a id nazaran, a id nazaran bil kalki ta'alam bi annahu ka ahmada. Yace lan yunsha wala huwa yunsha'u. Yace kai ka koma da kallo fa, ƙara dai duba a cikin halitta. Wai shin kaga irin annabi? Yace to irin annabi bai faru ba kuma wallahi ba zai faru ba. Can ya ce haramun alal ayyami ijad mislihi, an haramta wani kwana zuwa da irin annabi. Can ya ce kai haramun alal aba'i ilad shibhihi, wata uwa ta gaza haifar irin Muhammadu Rasulullah. Wace ce? Sannu Aminatu, uwar iyaye, ke kadai umma wacce ba ke ba sai dai anti, ke kadai mai ma'anar uwa wacce ta haifi ɗa wanda ya faranta wa Allah. La ilaha illallah. Munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul husni fihi ghayr munqasami. Shi gundarin kyan aka bawa annabi Muhammadu. Kai ba fa a cewa annabi mai kyau, shi huwal jamalu, shi shine kyan gaba ɗaya. Allah ya ƙara. Allah ya ƙara annabi daraja da buwaya. Allah ya saka muku da alkhairi wanda suka shirya. Annabi Annabi Allah ya saka muku da alkhairi. Na faɗi iya abin da na faɗa cikin abin da yake daga kan manzon Allah zuwa wuyayensa. Ba mu zo ƙirjin annabi ba, ba mu zo hannun annabi ba, ba mu zo cikin annabi ba. Zatiyar manzon Allah gaba ɗaya za ku ji ta a cikin kasidar mai adon kore da fari idan ya zo, insha Allah, cikin sifar da ya sifanta manzon Allah da sauran sha'irai masu yaban manzon Allah.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara ƙulla alaƙar mu ta zahiri da baɗi da manzon Allah. Gurin yanzu ai ya fi daɗi ko bai fi daɗi ba? Dan Allah, to me laifi dan ya zauna a haka? A bar gurin a haka, sha'irai da malamai su taso su ta kwankwaɗa mana manzon Allah. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina maulana Muhammadin zatu allazi la yuqas wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil.